Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Sanata Godswill Akpabio ya yi magana kan aikawa shugaba Bola Ahmed Tinubu takardar sanarwar sigewa yayin taron koli na jam'iyyar APC. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Shugabannin majalisar dattawa da ta wakilai sun bayyana cikakken goyon bayan su ga muradin shugaba Bola Ahmed Tinubu na yin tazarce a 2027. Shugaban sanatocin Godswill Akpabio ne ya gabatar da wannan kuduri a ranar Alhamis yayin taron kolin jam'iyyar APC da a gudanar a fadar shugaban kasa da ke Abuja. A cewar jaridan Punch, Akpabio ya amince cewa Tinubu ya fuskanci ƙalubale a zaɓen 2023, amma ya nuna kwarin gwiwa cewa a 2027 jam'iyyar APC za ta karɓi karin jihohi. Shugaban majalisar ya ce idan wannan shugaban ya yi aiki na gari, ba nauyinmu ba ne mu yaba masa, kuma idan bai yi aiki na gari ba, ba hakkinmu ba ne mu aika masa da sanarwar sige shi ba. Ba mu aike masa da sanarwar sigewa ba, mun faɗa masa cewa a 2023 ta jijjiga shi sosai, amma a 2027 abubuwa za su canja, za a samu karin jihohi masu goya masa baya. Akpabio tare da shugaban majalisar wakilai Tajudeen Abbas, mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin da mataimakin shugaban majalisar wakilai Benjamin Kalu sun bayyana cikakken goyon bayan su ga Tinubu. Ya kara da cewa duk da matsalolin tattalin arziki da ƙasa ke fuskanta, shugaba Tinubu yana aiki tukuru domin farfado da Najeriya. Duk da wahalhalu da ake fama da su, ya ɗora Najeriya akan hanyar ci gaba wadda al'ummomin duniya da kungiyoyi na ƙasa da ƙasa suka tabbatar. Jama'a, musamman talakawa, na cike da kwarin gwiwa akan mulkinsa, har wasu sanatoci suna cewa ba su taɓa ganin abubuwa sun tafi daidai kamar yanzu ba. Akpabio ya yi nuni da cewa jam'iyyun adawa, musamman PDP, sun ruɗe, kuma Tinubu ne ya kamata ya ci gaba da mulki. Duk sauran jam'iyyun a rikice suke, na je jiha ta na ga lemar PDP duk a huhuje. Nan ba da jimawa ba za ku ji labari, ko da yake ba za ku ji mutuwar sarki a bakina ba. Saboda haka a matsayina na shugaban majalisar dattawan Najeriya, ina gabatar da kudirin cewa Bola Ahmed Tinubu ya ci gaba da mulki da a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa na APC, sannan kuma a matsayin shugaban Najeriya a 2027, in ji Godswill Akpabio. Wannan masaya ta samu cikakken goyon baya daga shugabannin majalisar tarayya ba tare da wani yin musu ba. Haka zalika, a wasu rahotanni na bayyana cewa dukan sanatocin PDP na jihar Osun sun bayyana cikakken goyon bayan su ga kudirin tazarcen shugaba Tinubu a 2027. Sanatocin sun bayyana cewa manufofin gwamnatin Tinubu sun rage tsadar rayuwa, inganta tsaro tare da amfanar da al'umma da suke saye. Wannan matakin na zuwa ne a daidai lokacin da rikicin siyasa ke ƙara sananta a jihar Osun bayan hukuncin kotu da ta mayar da shugabannin APC da aka sauke. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna ruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.